Barkanku da zuwa muryar Kannywood. In farkon ziyartar ku wannan channel ɗin namu ne mai albarka, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood. To fa, ƙungiyar Kannywood ƙungiyar shan jini ne. Duk wani jarumin da aka gan ya kwanta rashin lafiya, su suke tura masa cuta, cewar Yusuf M. Zango. Wani matashi na jikin Malam na Ta'ala wanda a yanzu ke fama da jinya, wanda duk sati ake kashe ma kuɗaɗe, ya bayyana wa'yansu sirrika a kan masana'antar Kannywood, inda ya ba wa kowa mamaki, kamar yadda za ku ci gaba da ji a cikin wannan labarin. Jarumin ya yi bayani masu jan hankali, inda kuma ya yi rantsuwa da Allah, lamarin da ya tayar wa mutane da yawa hankali, wanda ya saka mutane suka shiga ruɗani, wa'yansu ma cewa suka yi babu ƙarya ko ɗaya a cikin abin da ya faɗa, saboda tun da aka yi wa Malam na Ta'ala saukar Alkur'ani ya fara samun sauƙi. Yusuf M. Zango ya yi zargi ne inda ya ce a lura da duk wani wanda ya kwanta rashin lafiya ba sa taimaka masa saboda sun san cewa su suka saka masa wannan ciwon. Sannan kuma ya ƙara da faɗa wa'yansu muhimman abubuwa. Allah ka tsare mu, shin me za ku iya cewa akan hakan? To, a nan gefen kuma ɗaukaka daga Allah, wani amshakin mai kuɗi ya yi wa Maha kyautar miliyan 5. Masu iya magana na cewa duk wani abin da ka kiyaye a rayuwa to ka ɗauke shi a da gaske, in dai ka ɗauke shi da gaske to za ka ci gaba da al'amarin. Muje Maha yana ɗaya daga cikin masalin inda ya rubuta da kyautar maƙudan kuɗaɗe daga hannun wani amshakin mai kuɗi. A lokacin da mutane ke zargin 'yan fim da aikata ayyukan shashanci ga musu samun kuɗi, a daidai lokacin jama'a sun fara fahimtar waɗanda maganganu duk ƙarya ce kuma sharri ne, saboda ganin yanda komai ya soma fitowa a fili ta yanda jaruman ke samun kuɗi a wajen biki da kuma shafukan sada zumunta. A nan gefen kuma idan Allah bai baka yanayin barkwanci ba, maimakon a yi dariya idan ka yi to haushinka za a ji. Hiran da aka yi da jarumi wato Suleiman Bosho. Suleiman Bosho ya ɗauki hankalin mutane da yawa inda ya bayyana wa'yansu abubuwa da kuma wa'yansu sirrika da ya kamata a ce masu son yin harkan fim da kuma wayan suke son harkan su lura da shi, kamar yadda za ku gani ko in ce za ku ji a cikin wannan labarin. Jarumin ya bayyana wa duniya wane ne jarumin a cikin wannan fim ɗin da aka yi fira da shi. Jarumin ya ƙara tabbatar da duniya cewa akwai waƴanda garin neman gira suke rasa ido, kuma hakan ba ƙaramin lalata musu kariya yake yi ba. Ya ce shi jarumin haifarsa aka yi kuma baiwa ce daga Allah, wani garin ya yi abin da zai burge sai ya jawo wa kansa zagi. Jarumin ya bayyana yanda ya sha gwagwarmaya a rayuwa da kuma yanda ya tsinci kanshi a masana'antar, wanda da tuni shi farfesa ne ko wani babban ma'aikacin, wanda hakan ke nuna kowa da inda Allah yake son ya ajiye shi. Shin me za ku iya cewa game da wannan firar namu? Muna godiya da ziyartar muryar Kannywood. Mun gode.